Ka samu damar ganin shugaban ƙasa a minti 2, me zaka roƙe shi?
Me zai roƙe shi? Kuɗaɗe.
Kuɗaɗe.
Eh.
Da kuma me?
Eh.
A taimaka mana a duba idon mu, rayuwa talaka yana cikin ta wahala.
Abin da zan fara ce masa gaskiya, ya sauke, ya dawo da tallafin mai.
A kuma buƙata da ta shafe ka karan kanka. Me zaka roƙa?
Karan kaina?
Eh. Masu kallon mu a wannan kafa tamu ta Nasara Radio Nigeria, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin sabon shirinmu mai farin jini mai taken "Idan da za ku haɗu" ko "Idan da za ka gan shi". Shiri ne wanda yake bibiyar kan titi, lungu da sako na birnin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya domin tattaunawa don jin ra'ayin al'ummar ƙasa da kuma jihar Kano baki ɗaya. Ku biyo mu domin ku ga yadda tattaunawar mu za ta kasance da kuma ra'ayoyin al'umma a cikin shirin "Idan da za ku haɗu" ko kuma "Idan da za ka gan shi". Sunana Abdul Ado Abubakar, ku zo mu je mu ga yadda abin zai kasance.
Sunana Hamisa.
To, a matsayinka na ɗan ƙasa Najeriya, in ka samu damar ganin shugaban ƙasa Chief Bola Ahmed Tinubu a cikin minti 2, me za ka roƙe shi?
Gaskiya zan roƙe shi ya duba yanayin, ana cikin wani yanayi wallahi a ƙasar nan. Kaga yanzu misali in za ka duba, za ga yanzu yadda ake rayuwar yanzu. Za ga mutane suna misali suna rayuwa kamar, me zan ce, rayuwar da gaskiya ba kyau. Saboda inda hali dai gaskiyar magana a tausaya mutanen arewa, a duba yanayin yadda suke ciki, dan Allah a rage musu wannan abubuwan.
Kai kuma a ɓangaren buƙatar ka fa?
Ni a buƙatata ina buƙatar yanzu a bar dai mutane. Ni in aka bar mutane kamar buƙatar ta biya kenan. In aka bar mutane suna zaune lafiya, babu fitintunu, babu tashin hankali, babu yanayi dai mara kyau, ba na son shi wallahi tallahi.
Sunana Basir Kabiru.
A matsayinka na ɗan Najeriya, a minti 2 in ka haɗu da shugaban ƙasa, me za ka tambaye shi?
Eh. To, abu ɗaya zan tambaye shi, ko in ce zan nemi alfarma, ko in ce abin da ya zama wajibi ne akan saye shi ne harkar tsaro. Dan ni ita tafi firgita inda ba ni tsoro a yanayin ƙasar da ake ciki yanzu. Shi ne babban abin da zan mai magana.
A kuma buƙata da ta shafe ka karan kanka, me za ka roƙa?
Karan kaina?
Eh.
Idan Allah ya sa tsaro ya gyaru, dukkan al'amuran rayuwa in yi a iya tunanina za a samu sauƙin al'amuran rayuwa sosai. Dan rashin tsaron shi ya kawo wannan tsadar rayuwa ta ƙara zafi da yawa. Saboda wasu guraren da ake iya noma abin da za a ci, yanzu yanayin rashin tsaro ya ma hana su noma. Rayukansu ma suke so su zauna lafiya, abin ya gagare su.
Sunana Maryam.
Ke 'yan Najeriya ce ko?
Eh.
In kika samu damar ganin shugaban ƙasa Chief Bola Ahmed Tinubu a minti 2, me zaki ce masa?
Abin da zan fara ce masa gaskiya, ya sauke, ya dawo da tallafin mai. Ya sassauta kuma ya rage, ya sa a rage kayan abinci, saboda kayan abinci ya yi tsada saboda an sauke tallafin mai. Ni kawai iya abin da zan iya ce masa kenan.
To, a buƙatar ki kuma da kike so haka fa ke kuma?
Ni a buƙata ta gaskiya ya dawo da tallafin mai, shine ni burina kuma shine buƙatata.
A matsayinka na ɗan ƙasa Najeriya, in ka samu damar ganin shugaban ƙasa a cikin minti 2, me zaka roƙe shi?
A cikin minti 2?
Eh.
Abin da zai roƙe shi alfarma akan ya mana sauƙi akan abubuwan kayan abinci haka, su mai haka da suka ɗan yi tsada, a ɗan sassauta su haka, kuma da dai wannan ɗin dai mutane haka.
Shikenan. A ɓangaren buƙatar ka fa?
A ɓangaren buƙata na gaskiya ni yanzu dai a ɓangaren buƙata na dai kasuwancin dai kawai dai da nake yi, sai wannan, sai kuma karatu dai da nake shi.
In ka samu damar ganin shugaban ƙasa a minti 2, me zaka roƙe shi?
Me zai roƙe shi? Kuɗaɗe.
Kuɗaɗe.
Eh.
Da kuma me?
Eh.
Da kuma me?
Da abu na rayuwa.
Kamar me kenan?
Kamar ya taimakawa al'ummar ƙasa.
Shikenan, muna godiya. A matsayinka na ɗan ƙasa Najeriya, in ka samu damar ganin shugaban ƙasa Bola Tinubu a minti 1, me zaka ce masa?
Na'am. Na'am. A yadda zan ce mai gaskiya al'ummar mu, jama'a muna cikin matsala, ya kamata Excellency a taimaka mana a duba idon mu, rayuwa talaka yana cikin ta wahala.
To kuma a buƙatar ka, ɓangaren buƙatar ka, me zaka karɓa a gurinsa?
A buƙatata?
Eh.
Ni buƙatata kawai a taimaka ma talakawa.
A matsayinka na ƙasa Najeriya, in ka samu damar ganin shugaban ƙasa Chief Bola Ahmed Tinubu a minti 5, me zaka roƙe shi?
Zan fara tambaye shi kan a janye mana tallafin man fetur. Kana kuma muna da buƙatar tsaro.
Sai kuma me?
Kuma muna da buƙatar wannan ya zanna da 'yan kasuwa ƙasar nan, saboda ko tsadar kaya ma da ta yi yawa kuma an ce hada laifi.
To buƙatar da ta shafe ka kuma fa?
Buƙatar da ta shafe ita ce tsaro, don kowanne hitowa da ne ina neman wasu ƙanne na guda biyu.
Masu kallon mu ta wannan kafa ta mu ta Nasara Radio Najeriya, kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance tare da al'umma da kuma jin ra'ayoyinsu a cikin wannan shiri namu na idan da za ku haɗu ko idan da za ka gan shi. Ku ci gaba da bibiyar ni Abdul Abubakar cikin wannan kafa ta mu ta Nasara Radio. Sai kun ƙara jina.